Tatsuniyar Ɗan Alaji, ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Ɗan Alaji. A cikin garin Jigawa, akwai wani yaro mai suna Balarabe. Balarabe ya kasance ɗan attajirin Alaji. Shi shi kaɗai ɗa ɗaya tilo mahaifinsa yake da shi. Mahaifiyarsa ba ta ƙara samun haihuwa ba tun daga kan Balarabe. Balarabe ya kasance mutumin da ya taso cikin gata da jin daɗi. Dukkanin abin da yake so, iyayensa haka suke yi masa. Sannan duk abin da yake buƙata, iyayensa su ne masa. Yana matuƙar jin daɗi game da abin da iyayensa suke masa. Balarabe ya kasance ko a cikin abokanansa ya fita daban, yana sa kayayyaki masu tsada, don haka iyayensa sukan sangarta shi da kuɗi da kuma abubuwa na more rayuwa, wanda ko da ya fita cikin abokanansa, abokanansa suna alfahari da shi da kuma farin ciki da shi, domin yana kawo musu abubuwan alkhairi wanda in iyayensa sun masa daga cikin gida, yakan iya ɗauko wani abun ya kawo wa abokanansa, saboda abokanansa ba 'ya'yan kowa ba ne ba, shi kaɗai ne ɗan attajiri kuma mai kuɗi. Mahaifinsa Alhaji Isa hamshaƙin ɗan kasuwa ne wanda ya tara kadarori daban-daban, ga tsabar kuɗi da ya ajiye da zinare. Mahaifin Balarabe ya kasance ba kowane lokaci yake zama ba, saboda kasuwancinsa baya barinsa ya zauna. A kowane lokaci akan iya jinsa baya gari saboda mu'amala da kwastomomi daban-daban. Mahaifiyarsa, wato matar Alhaji, mai suna Hasiya. Hasiya ta kasance ita ma hamshakiyar 'yar kasuwa ce kuma ma'aikaciyar gwamnati. Tana aikinta na likitanci kuma sannan tana taɓa kasuwanci. Ita ma ba kasafai ta fiye samun zama ba. A kowane lokaci ita ma tana fita domin sabgoginta na kasuwancinta. Haka ɗan Alhaji ya taso cikin gata da sangarta, domin iyayensa suna sangarta shi da kuɗi da kaya da kuma kayayyakin alatu. Kowane lokaci iyayensa suna ɗaukarsa domin su fita da shi wajen shaƙatawa domin ya ji daɗin rayuwarsa. Haka ɗan Alhaji ya kasance ya taso cikin farin ciki da walwala. Mahaifiyarsa da mahaifinsa sukan riƙe masa hannu su sa shi a tsakiya, suna tafiya da shi domin su ɗebe masa kewa, duk don ya yi walwala da farin ciki. Daidai da minti ɗaya ba sa son ɓacin ran ɗan Alhaji. Haka dukkanin abin da yake so shi suke aikata masa, ko mai kyau ko mara kyau, har in dai yana buƙatar wannan abu, to duk yanda za a yi ya mallaki wannan abu ko su mallaka masa, sai sun yi ko kuma sun bi hanyar da za su yi su ga ɗan Alhaji ya samu wannan abu da yake buri kuma yake so. Tun yana ƙarami ya taso da wannan gata nasa, kuma har yanzu zuwa girmansa iyayensa ba su daina nuna masa gata ba da kuma soyayya da suke nuna masa kamar yadda suka dinga nuna masa tun a baya lokacin da yana ƙarami, sai tsabar so da suka ƙara a tattare da shi. To masu kallo na da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta da mun sharing da kuma danna mun subscribe gami da danna ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Balarabe ɗan Alhaji, saboda tsabar gatan da iyayensa suke nuna masa, haka ya zama sangartaccen yaro, ya zamto cewar babu wanda ya isa ya gaya masa ya ji idan har ba iyayensa ba. Dukkanin wanda zai masa wata magana to a matsayin babu yake ɗaukarsa, baya jin maganar abokanan iyayensa. Idan har ba iyayensa ne suka yi masa wannan magana ba, to fa babu wanda ya isa ya wa Balarabe ɗan Alhaji magana. Haka ya taso yana yin mu'amalarsa. Mutanen gari da yawa sun kai ƙara wajen mahaifansa. Mahaifan wato Balarabe gani suke yi kamar takura masa ake yi, an hana shi ya sakata ya wala ya ji daɗin rayuwarsa. Haka mutanen gari suka dinga fama da.
Balarabe da rashin jin da yake aikata musu, gashi kuma ba su isa su tsawatan masa ko su yi masa wata magana ba. Haka ɗan Alhaji yake faman tata sheƙi ayarsa a cikin wannan gari. Katsam bayan wani lokaci, shekaru sun shuɗe, ɗan Alhaji sai ya hango wata yarinya a cikin wannan ƙauye. Ba 'yar kowa ba ce ba, sai 'yar wani dattijo mai suna Malam Tanko. Malam Tanko yana ɗaya daga cikin dattijan da suke zaune a cikin wannan gari. Yana ɗaya daga cikin mutanen da ɗan Alhaji ya ci wa zarafi, bai ga girman furfurarsa ba, haka ya ci zarafinsa, ya yi masa abin da ya ga dama, saboda yana ganin mahaifinsa attajirin mai kuɗi ne, mahaifiyarsa ma ita ma mai kuɗi ce, kuma haka iyayensa sun ɗaure masa gindi, dukkanin abin da zai aikata za su shiga su fita su tsaya masa akan abin da ya yi, ko na daidai ko na rashin daidai. Ɗan Alhaji ya kasance yana matuƙar son wannan yarinya. Duk duniya babu wacce yake so sama da wannan yarinya face iyayensa. Haka ɗan Alhaji yana kallon wannan yarinya, amma babu yanda ya iya domin ya taɓa wa mahaifinta rashin mutunci. Bai ƙasa a gwiwa ba, haka ya je wajen mahaifin wato wannan yarinya domin ya ba shi haƙuri kuma ya tunatar da shi abin da ya manta, ya gaya masa ko shi wane ne. Malam Bala, wato mahaifin wannan yarinya, mutum ne mai tsantseni, ba a sauke shi, ba a sa shi kuma ba a hana shi. Haka ya ga ɗan Alhaji, yayin da ya ga ɗan Alhaji zuciyarsa ta ƙara harzuƙa ta ruguntsuma domin tuna abin da ya masa na rashin kyautatawa. Haka ɗan Alhaji ya rasa abin da yake masa daɗi, gaba ɗaya iyayensa sun rasa gane kansa kuma sun rasa gane menene yake damunsa. Haka mahaifin ɗan Alhaji ya zaunar da shi tare da mahaifiyarsa domin tambayar abin da yake damunsa. Ɗan Alhaji take a nan ya gaya musu dukkanin abin da yake faruwa da kuma halin da yake ciki a halin yanzu. Ya gaya musu sunan yarinyar da kuma mahaifinta. Mahaifinta take a nan ya ce masa ya kwantar da hankalinsa, zai je ya samu mahaifinta kuma ya san cewar in dai ya je ya same shi zai amince. Ya kwantar masa da hankali domin hankalinsa ya kwanta. Take a nan washe gari da safe mahaifinsa ya ɗauki ƙafa zuwa wajen mahaifiyar wannan yarinya domin su gaisa kuma ya gaya masa abin da ya kawo shi. Zuwansa ke da wuya da kuma gaya masa abin da ya kawo shi. Mahaifinta take a nan ya gaya masa cewar ya ba da ita kuma saura lokaci ƙanƙani a ɗaura aurensu da wanda ya bawa. Ɗan Alhaji zuciyarsa ta cika da baƙin ciki da jin wannan batu da mahaifinsa ya zo masa da shi na ƙin amincewa da mahaifin wannan yarinya. Haka ɗan Alhaji ya ci gaba da ɓacin rai tamkar zuciyarsa ta fashe. Ya gane cewar rashin biyayya da rashin adalci ba shi kaɗai ba ne mafita a rayuwa. Ka girmama wanda ya girme ka, kada ruɗin duniya ko wani abu na duniya ya sa ka dinga wulaƙanta kowa da kowa. To masu kallona da saurare, idan wannan tatsuniya tawa ta yi muku daɗi, ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyina domin kalla ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kuna tare da ni Aminu Namu, na gode.